الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya don shi ne abin godewa. Muna kuma neman taimako don a wajensa ake neman agaji da tallafi. Muna addu'a Allah ya mana arziki, ya ƙara mana lafiya da imani da haƙuri da abin da rayuwa za ta ci ta sha, kuma ya ba mu ingantacciyar rayuwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Iyayena mata da 'ya'yana da ƙannena da yayyena masu albarka na wannan gari na Kumo, Akko Local Government, gari mai albarka, garin alheri. Barkanmu da sake kasancewa a wannan karatu namu da muke gabatarwa na darussa na musamman na mata, wanda ba mu kaɗai muke jin wannan karatu ba, duniya gaba ɗaya ana ji. Amma dai gashi Allah ya rubuta shi kasance a wannan gari mai albarka. Da ikon Allah za mu rinka fara karatun nan ƙarfe 9 na safe zuwa ɗan abin da ya sawwaƙa, saboda a rinka zuwa da wuri akan lokaci saboda rana. Kuma kamar yadda muka saba, muna da ƙa'ida a zauna cikin nutsuwa, a yi shiga ta mutunci, sutura da za ta kare mutuncin mace, sannan kuma a yi shiru saboda ana karatun addini ba a surutu. Sannan akwai wakilaina a cikinku, ‘yan uwana, ɗalibaina da ƙannaina a cikinku, ‘yan Hizba, abokanan aikina ne. Ni na tsatse da su, na ce kowa ta tsaya. Kun ga ku kuna zaune a inuwa, su suna tsatsaye. Da haka idan an taɓa 'yar Hizba, an taɓa malam ne. Kuma na san kuna da karamcin karɓan baƙo. Shari'a ta ce in kai baƙo ka girmama shi. Da haka in kun girmama 'yan Hizba nan, kun girmama malam, kun girmama wa'azi, kun girmama karatu da ciki da waje. Ku kuma 'yan Hizba kuma ku girmama ɗalibai na. Waɗannan ɗalibai da suke zuwa, ƙauna take kawo su, son su sami ilimi da su ƙaru da addininsu da mutuncinsu shi ya kawo su. Da haka a wajena duk wata ɗaliba da ta zo nan, da manyansu da ƙananan, suna da daraja idona. Kar a ci mutuncin wata, ya ku 'yan Hizba, kar a yi wa wata tsawa, kada a wulaƙanta wata, a mutunta su. Yawansu da suke zuwa, sai ku yi ta mitin ku gaya za ku yi controlling ɗinsu. Da haka duka suna da daraja a idona sosai. Har waɗancan 'yan yara ƙanana ga su can da ake ta koransu da tsumagiya, ba na so a kori wani ya zo karatu da tsumagiya. A jawo su inuwa, a zaunar da su, a tsaya a cikinsu, a kula da su. Nan da shekaru 5, 6, 7, 8, 9, 10, su ne matan garin, su ne iyayen garin. Duk wataƙila mun mutu ko muna raye. Kuma abin alheri ne wannan lokaci a ce ɗanka yana zuwa wajen karatu. Kun ga yanzu lokacin gara taya ne, lokacin tafiya wasa ne, amma suka ce za su zo karatunmu. To a girmama su ma wannan ƙananan yaran. Muna tare da su a tafsirin dare, muna tare da su a tafsirin rana na mata. Da haka da Allah a girmama kowa, a mutunta kowa.
Wannan ita ce shimfiɗar da zan yi. Ina fatan 'yan Hizba sun ji, kuma ɗalibai da kuke zuwa daga nesa da ƙauyuka da cin gari duka kun ji. Fata na Allah ya sa mu fara lafiya mu kuma gama lafiya. Insha Allah za mu yi ta yin karatu daga yau har zuwa ranar 26 ga watan Ramadan. Da ikon Allah ranar za mu rufe karatu. In Allah ya ara mana numfashi, Allah ya ara mana. Sannan zan sake yin bayanin a abubuwan da muke na ƙa'ida a nan. Mu karatunmu karatu ne na wa'azi, kuma ana ɗaukan ilimi ne a ciki, ana ɗaukan darasi. Duk wata ɗaliba da take so ta shiga musabaƙar mu, bana ma akwai musabaƙa, akwai kyaututtuka da muka tanadar da tsofaffi da yara da manya. Ku rinƙa rubuta abin da ake faɗa na riƙewa. Zan yi jarabawa, zan yi tambayoyi, za a ba da amsa, kuma za mu yi sakayya ga wanda duk suka ba da amsa. Shi ma bana darasi darasi za mu yi. Da haka duk abin da nake faɗa, a'a mai ɗauka a waya ne ta ɗauka, a'a mai rubutawa ne ta rubuta. Zan rinƙa yin tambayoyi kuma za mu rinƙa yi muna rubutawa. Duk wata muka yi tambaya ta ba da ansa, za mu rubuta sunanta mu ajiye, mu rubuta kyautar da za mu bata. Ranar rufe karatu za a raba kyaututtuka. So sai a riƙe karatun, a haddace na haddacewa, a kuma kula da kuma kiman kai da darajar kai. Allah ya ba mu dacewa. Sauran bayanai insha Allah ta'ala zan zo da shi. Muna da matsaloli na taimakon marayu, bana ma za mu yi. ‘Ya'yan marayu muna son sababbi wanda ba mu taɓa yi musu ɗinki ba, ba mu taɓa ba su taimako ba. To muna so za mu ɗauki sunan marayu, za mu je har gida, kowa sai mun bincika gidanta mu tabbatar. Saboda bara an kakkashe mana iyayen wasu yara, aka sa mana su a cikin marayu, alhali kuma ba marayu ba ne. Haka kawai a kashe wa yaro uba a ce ai bai da uba, ko a kashe masa uwa saboda neman ɗinkin sallah da za a yi masa ko taimako. Don Allah iyayena mata, duk yaron da ba maraya ba ne kada ku sa mun shi a cikin marayu, ku yi haƙuri. Kun ji ai? So za mu yi wannan insha Allah ta'ala, Allah ya sa mu dace. Abu na farko yau, darasinmu na farko a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, yau Asabar 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 25 ga watan uku shekara ta 2023 a miladiya. Sunan darasinmu, ki gaya wa mijinki, ki gaya wa saurayinki. Shine darasin farko. Me sunansa? Ki gaya wa mijinki, ki gaya saurayinki. Za mu fara da mazan nan saboda mun lura suna tauye hakkin mata. Mu fara rugurguje su kafin mu je ko ina ko. To duk abin da zan faɗa zan faɗi shi gaba-gaba, saboda idan na zo yin tambaya sai in ce a cikin darasin ki gaya wa mijinki da me da me da me muka faɗa, gabar magana guda nawa muka faɗa. An gane abin da nake faɗa? To ya ke yar uwa, ki gaya wa mijinki abubuwa guda 10. Ki gaya wa maneminki wanda zai aure ki abubuwa guda 10. Na farko, ki gaya masa cewa namiji shine shugaban mace. Kai shugabana ne, kai jagorana ne, kai mai gidana ne, kai uban gidana ne. Wannan shine abin da zaki fara gaya masa, saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Mijinki shine shugabanki, shine jagoranki. Haka Imam Ibn Kasir ya faɗa a ƙarƙashin wannan tafsirin ayan nan. Huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Haka Ibn Jarir al-Tabari ya faɗa, haka Imam Al-Qurtubi ya faɗa. Ayat tana nufi lalle mai gida shine shugaba. To idan mijinki ya zama shugabanki, ai ya kamata shugaba ya zama mai tausayi ko? Ya kamata mijinki ya tausaya miki. Ya kamata shugaba mai gida ya zama yana kulawa da hakkin iyalinsa. Kuma idan ya zama shugabanki, kenan shine tabaranki na hangen nesanki, shine zai ce ki yi karki, tunda kuma shugabanki ne ya sani kuma kin gaya masa, kenan bai halatta ki fita daga gidansa bai sani ba. Ana ta rikici da ku, karki fita, karki fita, sai ki zo ki fita. Ba a fita daga gidan miji ba da izininsa ba, ƴan uwana mata. Ko da gidan babanki zaki je, ko gidan mahaifiyarki zaki je, ko gidan ƙanwarki, ko mutuwa akai, sai an nemi izinin miji. Mijinki shine shugabanki, shine mai kawo ci da sha kenan. Tunda ya yadda shine shugaba, an ce ranka ya daɗe, ya ce ya ji, to ka kawo ci ka kawo sha. Mijinki shine shugabanki. Idan ba ki da lafiya kenan shi zai taimake ki. Idan kun yarda da shugabancin mazajenku, to ku gaya musu su shugabanninku ne. Wacce kuma take jin ita ta isa a gidanta, mijinta ba shi ba ne, to sai ta je ta isa, mukan ba ruwanmu da ita, kuma musulunci ma ba ruwansa da ita. Ya kai miji, Allah ya baka girma saboda ayar suratul nisa'i aya ta 34, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Maza su ne suke tsaye, su ne suke da kawama, su ne suke da power, su ne suke da ƙarfi akan mata. Ya matan duniya, ya iyaye na mata, Allah ya ce mazanku su ne a sama da ku. Wannan shine shari'a, wannan shine musulunci, wannan shine addini. Maza suke gaba da mata. Kar ku yadda a ce muku namiji ai wai abin da namiji yake ma zaki, wai kanku ɗaya. A'a, ke kina gida, shi yana waje yana nemowa. Shi zai miki tsawa, shi zai miki fada, shi zai ladabtar da ke, shi zai miki tarbiya. Mijinki zai miki abin da babanki ma ba zai miki ba, don kin baro gidan babanki. Mijinki zai miki abin da mahaifiyarki ba za ta miki ba, saboda kin baro gidan mahaifiyarki. In dai musulunci ake so, to wannan shine karantarwar musulunci. Sai dai kuma karatun zamani da 'yan zamani da mata 'yan duniya waɗanda aka cusa musu ra'ayi na turawa da tunani na fanɗarewa miji da tunani na fanɗarewa abokin zama, a nuna miki wai ke kin isa, miji bai isa ya ce karki ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka muna kira ga maza su yi haƙuri, ku na gaggawa, musamman abin da ya shafi ɗaukan mataki akan iyali. Shugaba dole sai ya zama mai haƙuri. Ya kai miji, ai kai ɗin kana da hankali, ai kai mai hankali ne, kuma hankalinka ya fi na mace. Shi yasa aka ce ka zama shugaba.
Wata za ta iya tambaya, me yasa da aka zo gida sai aka ce miji shi ne sama da mace? Saboda hankalin namiji ya fi na mace, hangen nesan namiji ya fi na mace. Shi yasa suka ce li'annaka al'aqalu, da hankalinka ne zaka iya control, zaka iya gudanarwa. An ce ka zama shugaba ne, kai ne jagora a gida, don an san tunaninka zai iya baka dama kai control, ka sarrafa gida, kuma kana iya muwazana tsakanin almasalih da almafasid, abubuwa masu amfani da kuma abubuwa na barna, kana iya daidaitawa. Amma mace ai ita atifiyya ce. In an ce atifiyya, wato mace kullum ta fi karkata ga abin da zuciyarta, ranta, yanzu yanzu abin da ranta ya mata kawai sai ta karkata. Da an zo an ce mata kaza kaza, kawai sai ta dora a kai. Namiji kuma sai ya yi tunani, baya yanke hukunci. Mana ita ta fi rinjayar da aljanibul atifi ala aljanibil aqli, wato atifa, abin da zai zaburar da kai ya sa yanzu yanzu kai wani abu. Ta fi fifita wannan akan janibin hankali. Shi yasa da an zo an kawo matsala, idan ba an samu namiji watakila ya shiga ya sa baki ba, sai ka ji ana cewa ta yi kuskure. Me yasa? Saboda ke atifa ce, kin fi karkata zuwa ga rauni na mata. To shi yasa aka ce ki sa wani a gaba ya jagorance ki. Da nan nake so in yi kira ga iyaye mata, ku daina riƙe jagorancin gida. Za a rinka zagin ku ana cewa ai wannan gidan mace take, ai wannan yarinyar yar mace ce. Ku tsaya mu fahimci juna abin da Hausawa suke cewa yar mace, wannan a gidan mata take. Duk gidan da ba namiji mai tsawatarwa, wallahi akwai matsala. Yanzu a cikinku akwai matan da suke ruwa da tsaki, suke kane kane. Idan an zo neman aure ita ake wa magana, yarta za a nema, ita za a yi wa magana. Idan an zo kayan aure sai an kira hajiya. Idan wani abu na larurar aure tashi, dole ita za a yi. Haba hajiya, ko da kina da kuɗi a hannunki, ya kamata ki sa ƙaninki ko ki sa yayanki ko ki sa babbanta ko ki sa kawunta, a samu wani namiji a gida. Idan sulhun aure ne, ke za ki je ki. In yarki ta yi laifi, ke ce mai magana. Idan an mata ba daidai ba, ke ne mai zagin miji. In wannan bai da kyau. Shi yasa za ga idan mutum ya zo neman aure mu a nan ƙasar Hausa, sai a ce a'a, kar ka je wannan gidan. Me yasa? Saboda gidan mace ce. Abin da ake nufi, uwarta ce take juya gidan. Aibu ne. Abin da ake nufi, ba wani namiji da yake gudanar da gidan. Da haka ko neman aure wani ya zo, hajiya karki bari a yi magana da ke, kice aje wajen babbanta, aje wajen kawunta, aje wajen yayanta, aje wajen ɗan uwan babanta, abokin babanta. Mutane su gane cewa a gidanku akwai wani namiji da yake kula da lamarin 'ya'yan gidan. Amma ku yi kane kane, ku miƙe ƙafa, ku ta yin abin da kuka ga dama, to wannan yana lalata aure. Yanzu wani ya zo neman aure a wani gida, sai iyayen sai suka tambaye, suka ce yi mana bayanin dangin matar da gidan. Sai aka ce ubanta da ya mutu. Ina yayyanta maza? Aka ce wallahi ba ta da yayye maza gaba ɗaya, yayunta addanunta ne, mata ne yayunta masu mata faɗa mata ne. To ƙannanta ba wani namiji babba? Aka ce wallahi duk ita samanta mata, ƙasanta mata. To ya aka yi sai uwarta? Sai wani ya ce masa ina tabbatar maka in dai ba su da wani namiji da yake kula da gidan, to za ka shiga cikin matsala ne, za ka yi aure kuma za ka shiga matsala, saboda idan ta yi laifi gurin wa za ka kai ta? Addanta mace wadda ita ma mijinta ya koro ta bazawara ce, bazawara za ta zo ta faɗa ta ce a riƙe aure, ita ma ta kaso na ta auren?
Ko ƙannanta 'yan mata, 'ya'yan zamani, 'ya'yan TikTok, 'ya'yan WhatsApp, 'ya'yan Twitter, 'ya'yan zamani, 'ya'yan waya, 'ya'yan kwalliya da rataye jaka, 'ya'yan gulma, su za su yi mata faɗa? A'a. To amma in an ji an ce akwai wani yayanta ko wani babbanta, sai a ce to ba laifi. Da haka ku gane wannan yana daga cikin ma'anar alkawama, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Da haka gabar magana ta farko, ki gaya wa mijinki shine shugabanki, ki gaya wa maneminki shine jagoranki. Abu na biyu, ki gaya wa mijinki cewa aure fa ni'ima ne, ya mai gida ka kula da ni'imar da Allah ya maka. Aure ni'ima ne, aure ba azaba ba ne. Iyaye na mata, aure alheri ne, aure albarka ne, aure yana da amfani a rayuwar ya mace da namiji. Don haka ki gaya wa mai gidanki cewa wannan dama da Allah ya bashi wannan ni'ima, ya riƙe ta hannu biyu. Annabi Ibrahim ya kai ziyara gidan ɗansa Ismailu, ya tarar da matar arziki, matar kirki. Ya ce ina miki wasiya, idan mai gidanki ya dawo ki gaya masa ya riƙe gidansa, ya riƙe matarsa, ya kula da ita. Da haka ki gaya wa mai gidanki aure ni'ima ne, duk mai hankali yana riƙe ni'imar da Allah ya masa. Ki gaya masa ya daina saurin fushi, yana ɗaukan hukunci, wallahi zan sake ki, sai in kore ki wallahi. Haba haba, zan ci mutuncinki, ni ba a mun haka a gidana. Ba a haka yanzu, an daina yi. Matarka ba baiwarka bace, matarka ba jaka bace, matarka halitta ce mai daraja Allah ya baka. Cuɗe ni, cuɗe ni, in cuɗe ka, mu taimaki juna. Wannan hannun shi kaɗai ya taɓa wanke kansa? Wannan hannun nawa da zan ci tuwo miyar kuka in ce zan ta wankewa shi kaɗai zai yiwu? Ko na wanke bai zai wanku sosai ba. Dole sai na haɗa da me? Sai na haɗa kunga, sai mutum ya wannan. To haka mata da miji yake. Kun ga dai yanzu wannan hannun guda biyu, akwai wani wanda zai yi wani gori? Na cuɗe ka, ka cuɗe ni, na taimake ka, ka taimake ni, na ruba maka asiri, kai ma ka ruba min asiri. Haka ne? Da haka rayuwar aure rayuwa ce ta cuɗe ni in cuɗe ka. Yanzu wannan kafar wandan guda ɗaya ta isa ta yi gori wa ɗaya? Da aka zo sawa, da aka sa wannan ba sai aka sa wannan ba? Duka sun rufa juna asiri. To rayuwar aure haka take. Ki gaya wa mijinki cewa aure ni'ima ne, kada ya bari ni'imar da Allah ya masa ta kubuce masa. Don haka ka gyara kurakuran matarka, kada ka zama mai gafala. Kuma ana so namiji ya zama mai haɗiye fushi. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku mata daga cikinku. Ni namiji ne, to sai kuma Allah ya halicci wata wanda zan aura irina, ita ma mutum ce amma ita kuma mace. Ba da bambanci da ita. Ina da ido biyu, tana da ido biyu. Ina da kunne biyu, tana da biyu. Ina da ƙafa biyu, tana da biyu. Ina da hankali, tana da hankali. Ina ci, tana ci. Ina sha, tana sha. Ina so, tana so. Ina ƙi, tana ƙi. A'a, ashe matanku Allah ne ya halitta muku, ya haɗa ku da su don ku taimaki juna. Aure ni'ima ne kwata-kwata, ba za ma a taɓa kwatantawa ba tsakanin mai aure da mara aure. Kwanciyar zuciyar, yanzu da za a ɗauko abun auna zuciya, a ɗauko zuciyar mata aure, A gwada a ɗauko zuciyar mara aure, 'yar yarinya budurwa ko bazawara, wato da za ku ga tashi hankali nesa ba kusa ba. Duk wanda ba ta da aure zaman haƙuri take yi. Kaji wata uwa ta anan ta ce haka ne fa. Amma kin ga waɗannan yaran 'yan ƙananan ai ba hankali, bai anda, bai famata. Aure alheri, aure albarka. Ki baccinki, kwakwalwarki hankali kwance, a baki ci da safe, a baki da rana, in ba a kawo da daddare ba ki faɗa, ki ce yaya ba a kawo ba, kuma dole a kawo. A baki na kitso, a baki na man shafawa, a sayo miki abin yanke farce, a kawo miki sabulu har ma da omo, a tattaro da citta, a ɗauko wake, ke baki haƙuri sai an ƙara da magi, ki ce sai an ƙaro da ƙashin miya, a baki gidan kwanciya, a kawo miki abin kwanciya, a kai ki asibiti, a kula da 'ya'yanki, a miki, a miki, a miki, a miki, a miki, kuma dole a miki. An gaishe ku mata, Allah ƙara daraja da ɗaukaka. Ai wani abu mulki sai mace ai. Ai duk wani mai mulki, ba wani basarakin da yake mulki a duniya irin mace ai. Komai sai an mata wallahi. Kuma a dole a yi. A muku a samu zaman lafiya da Allah, a ƙi a muku kuma a samu fushi da Allah. Don haka ki gaya mijinki aure ni'ima ne, kada ya bari hanyar samun aljannarsa ta wuce. Allah ce waje alabainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya da tausayi a cikin aure. Dole akwai soyayya, akwai tausayi. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani. Suratul Rum aya ta 21. Da aka gabar maganar mu ta biyu da na yi bayani, aure ni'ima ne. Duk wanda ya san ni'ima baya bari ta kubuce masa. Yanzu lafiya ni'ima ne, zan yi sakaci da ni'ima ta lafiya ta wuce mu? Arziki ni'ima ne, zan bari talauci ya zo ya kinkime ni? Kwanciyar hankali ni'ima ne da zaman lafiya, zan bari in taro rikici da fada? To aure ma ni'ima ne, ba zan bari gidana ya lalace ba. Da ki gaya wa mai gidanki ya kula fa da ni'imar da Allah ya masa. Ku je ku tambayi maza da ba su da aure, wani rayuwa yake kamar zai mutu, ba halin aure, ko ba kuɗin auren, ko ba lafiyar auren, ko babu damar auren, sai dai ya ga mace a titi ba yanda zai yi, dole kwalele. In ka isa kai ma ka shiga daga shiki. To a 40 sai na tandar ka ba da kuɗi, dole yanzu aure sai da cash ko? In ba cash ba aure ko? Ka ji wata mai son kuɗi, Allahu akbar. Sai ka samu gida, sai ka samu abinci na safe da na rana da na dare, sai ka samu kuɗin ɗan kwali, sai ka samu kuɗin asibiti, sai ka samu kuɗin awo, sai ka samu kuɗin kayan bebi in an haihu, sai ka samu kaza. Aure ba wasa ba ne. Wanda ya isa bismillah, in baka isa baka ba da wuri mai yi yayi, ko ba haka ba ne ba? Da haka duk wanda ya zo neman ki in ba shi da hali, ki ja masa ayar wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Allah ya ce wanda ba su da daman aure su kame. Kaje ka ta azumi Litinin Alhamis, Allah ya ba da lada. Ka rungumi Qur'ani ka ta tilawa, Allah kiyaye hanya, ka haƙura. Amma yau aure sai da wurin zama, aure sai da abin da za a ci, aure sai da ɗaukan nauyi. Ba wai mutum kawai ya zai yi rikicin aure ya zo ya barki da wahala ba. Za mu zo kansu. Da haka kada hajiya ki bar ɗanki ya yi aure bai da sana'a, wannan ni'imar za ta kubuce masa. Ba a yin aure ba aikin yi. Kar wani ya zo ki kama soyayya da shi bai da abin da zai. Wata yarinya ta zo tana min magana, malam ka taimaka min. Na ce me ya faru? Wallahi sansa nake, ina ƙaunar. Na ce kin ga, ki nutsu, ki nutsu.
Wallahi babana ne abin da yake mun bana jin daɗi, muna soyayya shekarar mu kaza, ya ƙi mun aure, saurayina ya fito ya ƙi ya aure kaza kaza. Na ce me yasa baban naki ya ƙi ya bari ai auren? Wai cewa wai bai da aikin yi, wai bai da sana'a. Sai na ce to ke laifin baban naki kika gani? To ai Allah ne mai kawowa. Na ce to yar tauhidi, to mai tauhidi. Na ce in kika kuskura wallahi kika yi aure a wannan lokacin, kika auri mijin da ba da as, ba shi da cas, bai da sana'a, wallahi da kafar ki sai kin gudu. Da haka duk wanda zai aure ki ya zama yana da abin da zai iya riƙe ki. Ba mu ce sai mai kuɗi ba, ba mu ce sai mai tarin arziki ba, amma wanda bai da aiki to da me zai ciyar da ke? Wanda bai da aiki da me zai samu kuɗin da zai baki je asibiti? Wanda bai da sana'ar da zai yi da me za ku samu ɗaukan nauyin kulawa da iyalanku? Faɗa za ku yi ta yi. Wallahi ni al'amarinsa na kasa gane. Na ce ki bi ubanki ki zauna lafiya, ni ba zan baki wata fatawa ki je ki aure ba da izinin ubanki ba. Ana iya canja miji ba a canja uba. Don haka ƙur'ani ne ce a kame inda hali a yi, in babu hali a haƙura. Abu na uku, ki gaya wa mai gidanki ya nisanci son saki, ya nisanci son saki. Me son saki? Akwai mazan da suna sha'awar su yi aure su sake mata. Wata mata ta burge ni, mijinta ya zo yana bala'i, yana tada hankali, yana masifa. Ya ce bari takarda. Ta ce dan Allah, dan Allah kar ka sake ni, dan Allah kar ka sake ni. Wallahi wannan matar ta burge ni. Kin san me yasa? Tana son aurenta. Ta ce wallahi baban momi baya son zawarci, wallahi baban ummi bana son zawarci, ka yi haƙuri in na maka laifi dan Allah ka yafe mu, amma kar ka sake ni. Za ku ga abun ya zama muku abun dariya, amma ni a wajena ni wallahi ta burge ni. Ke ba an ce miki aure ni'ima ba ne, ba an ce riƙe aurensa ba, ke ba za a ce ki riƙe aurenki ba. Idan kika haɗu da miji mai faɗa zai ta sake ki ne, ke kuma sai ki zama mai sanyi. Don haka namiji ya sani cewa lalle shaiɗan maƙiyi ne a gare shi, kuma kullun shaiɗan baƙin ciki yake ya ga ana zaman aure. Da haka abin da shaiɗan yake kawo duk wani namiji talla shine saki. Ka sake ta kawai yar iska, a har da zagi, sake ta mutumiyar banza, ka sallame ta kawai, ka kore ta kawai. Abinda maza yau suke gaya mata kenan. Kin ji sai ka ce wani tarkace ya ɗebo a bola. Da haka maza ku daina gaggawan saki, ki gaya wa mai gidanki ya daina son saki. Shine gabar magana ta ta uku. Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihinsa, yace inna iblisa yada'u arshahu alal ma'i. Manzo Allah ya ce mana lalle shedan kullun yana sanya gadon mulkinsa akan ruwa, babban ruwa teku. Kullun shedan sai ya ɗora gadon mulkinsa akan ruwa. Summa yab'asu sarayahu, sannan sai ya aika ‘yan aikensa. Fa'adnahum minhu manzilatan a'zamuhum fitnatan yaji'u ahaduhum fa yaqulu. Wanda yafi kowa kusa da shedan a cikin su, a cikin almajiran shedan da shedan yake turawa, in garin Allah ya waye ya hau kan gadon mulki sai ce a fita aiki, ya gaya wa shedanu ku fita aiki. To wanda ya fi kusanci da shi shedan da samun matsayi shine wanda ya zo da fitina babba. Ɗaya daga cikinsu zai zo ya ce ya shedan, fa'altu kaza wa kaza, ai da naje na yi kaza na yi kaza, na sa an yi kisan kai. Shedan zai ce an gaishe ka amma da sauranka. Wani zai zo ya ce ya shedan mai gida, ai sai da na sa aka yi sata. Zai ce an gaishe ka.
Amma da sauranka. Sai wani ya zo sai ce ma sana'ata, me kai? Zai ce ai da na zo ban bari ba sai da na bari ɗa ya zagi ubansa. Sai ce ma sana'ata shay'an, ba kai komai ba, tashi ka bani guri. Wani cikin almajiran shaidan zai zo ya ce ya kai shaidan, ai ban bari ba sai da na sa wani ya burma wani wuka. Sai ce tashi ka bani guri, ma sana'ata shay'an, ba kai komai ba. Thumma yaji'u ahaduhum fa yaqulu, sai ɗayansu zai zo sai ya ce wa shaidan to gani ni kam da na shiga gidan wane da wance, ma faraktuhu ko ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa baina mar'atihi, ban fito daga gidan nan ba sai da na tabbatar na raba tsakaninsa da matarsa. Shaidan sai ya ce da shi matso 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 matso, na'am anta, na'am anta, na'am anta, kai ne babba, kai ka zo da aiki, kafi wanda ya sa kisan kai matsayi a wajena, kafi wanda ya sa aka yi sata matsayi a wajena, kafi sa wanda ya zagi iyayensa matsayi a wajena, wanda ya sa aka yi sakin aure aka kashe aure, duk wanda ya zo mun an kashe aure, wannan shine babba a wajena. Haka manzon Allah ya rawaito hadisin Muslim, hadisi na 2813. Shedan ba abin da yake so irin ya ga an sake mace, an yi sakin aure. Shi yasa nace ki gaya wa mijinki kada ya zama yana son saki, kada ya zama yana miki barazana zai sallame ki. A'a, kar yayi haka. Iyayena mata, idan har kun gane wannan hadisi na Imamu Muslim, hadisin almajiran shaidan da yake tura su su je su yi sakin aure, su sa a sake aure, ya kamata ki rinka yin abin da mijinki zai sake ki. Ke haka kike? Ke ba kya jin tsoron saki? Ke haka kike? Yanzu gidan nan naki ga ɗakin ki mai kyau, ga kicin ɗinki masha Allah, ga yaranki cikin ni'ima, yanzu za ki zo ki ta laifi da sai an kore ki a gidan nan? Ke yanzu ba ki da haƙuri? Dan mijinki mafaɗaci ne, to ba za ki haƙuri da shi ba? Dan mijinki talaka ne, ba za ki haƙuri da shi ba? Dan mijinki marashi ne, ba za ki haƙuri da shi ba? Dan mijinki yana da yawan fushi, ki haƙuri da shi. Ki tabbatar kin tsare aurenki. Kuma shi a gaya masa ya daina matsalar sake-saken aure. Iyayena mata, daga cikin halin da yau mata suke ciki, wallahi ba zan iya irga sau nawa ake mun fatawa ba. Mace ce za ta zo ta ce malam, wai ni kan ba shari'a ta ce sakin aure uku ba ne? Sai ka ce eh. Sai ta ce to wallahi ban san adadin sau nawa mijina ya sake ni ba. Suna nan kuma haka ake zaman auren. Da an yi masa laifi, na sake ki, tafi gidan ubanki. A aka daina zagin ubanta. Ai ubanta mutumin kirki ne tunda har ya haifa maka ita. Na sake ki, kuma ya dawo ya ce kawo abincin rana na. Shirme. Ki tattara kayanki ki bar gidan nan, ba ni ba ke. Maman Ummi, zuba mu ruwan wanka da Allah. A'a, hankan awala hakilo na kam. Wani saki ba komai ba ne. Wata mata take ce mun, malam wallahi mai gidana ya ce mun wallahi cire riga ya fi masa wahala akan saki. Wannan wata mata take gaya mai gidanta, ya gaya mata, ya ce ke in baki ba a hankali da ni ba wallahi zan yi maganin ki, dan ni kin ga saki kwaɓe riga shi ya fi wahala akan saki. Wani kuma da ya tashi, na sake ki saki uku. Haba, ya sake ta saki uku, saki uku, saki uku. Ta ce wallahi malam saki uku uku nan ni dai ma in na irga maka na maka ƙarya. Na ce yanzu kina ina? Ta ce muna nan tare. Ko yanzu kun san cewa akwai gidajen da ake zaman aure a cikin irin wannan tsarin? Wallahi ya saka ya saka kuma wallahi ta ƙi fita. Wata an zo sulhun ta ce ni fa ban san sau nawa ya sake ni ba. Sai ce ƙarya take wallahi. Sai ta ce wallahi wallahi ban san sau nawa yake saki na ba. Wannan zaman zina ne ake yi, zaman barna ne ake wannan.
Da haka ki gaya mijinki idan yana da yawan maganan saki saki saki, to ya zama almajirin shaidan. Gashi nan hadisin Imamu Muslim. Ba cewa aka yi kar a sake mace ba, akwai matar da dole ma sai an sake ta. Amma namiji ya zama mai yawan kaza, shi yasa na sha ga 'yan mata, idan saurayi ya zo neman ki aure, ki gwada hankalinsa da tunaninsa. Duk mutumin da kika ga yana da yawan fushi, wallahi ku raba gari da shi. Ya zo zance ba ki fito da wuri ba, a ranar yini yayi yana zagin ki, to ki a haka za a yi auren? Wataƙila ruwan zafin ki ne bai gama tafasa ba, wataƙila kwalliya kike masa, ki sa masa hoda, ki sa masa turare, ki sa masa kaza, shi kike wa hidima, amma ya zo yana zage-zage har aka gama zancen shi ransa a bace, mai yawan fushi ne. Ya kira ki a waya sau ɗaya sau biyu baki ɗauka ba, ya rufe wayarki, ya yi blocking ɗinki sati biyu daga baya ya gaji ya buɗe. Ba a yi aure ba har ya fara blocking ɗinki? Ke a haka za ki koma cikin ƙasƙanci? Ke da ya kamata a lallaɓe ki, ke ake nema ya lallaɓa ki. Ta wata yarinya ta ce wallahi malam zuwa yake in ya zo gidan mu zance sai ya tsuguna a ƙasa ya ce dan Allah ki aure ni. Na ce tab, Allah ya taimake ki, kin yi babban kamu wallahi. Ta ce wallahi har ƙasa yake kama ƙafata yana dan Allah ki aure ni, in kika ɓata rai tashin hankali nake shiga uku nake yi in kika yi fushi. To kin gan Allah ya baki wannan saurayin kin more. Amma wanda zai zo ke ne zaki ta bi, ki tura yayansa ya masa magana ya ce rabu da ita, ki tura ƙawarki a je a lallabe shi rabu da ita, bai aure ki bai na miki wannan, wala wulaƙanta ki zai ko bayan ya aure ki. Ki nemi mai ɗan laushi laushi fulawa, mai ɗan sauƙin sha'ani, ko baka ba ne ɗan alallaba wanda za ku daidaita. Amma ki je ki auri mafaɗaci ko ki auri wanda yake mai yawan fushi, to zai yi yawan saki in ba sa'a akai ba. Namijin da zai zo yana ƙauracewa yarinyar da yake nema, kuma abin ya zama yana wato yana maimaituwa, akwai haɗari gaskiya. Kar ki je ki jefa kanki wannan. Kuma dangane da zawarawa, ke ma da ke nake, ke hajiya ba zawara, duk wacce za ta ƙara aure a cikinku, kar ki damu da zafin zawarci, waye zo neman ki. Duk wanda kika ji ana cewa ai yau auren sa ma na 23 ne, wallahi ki ƙara gaba. 23 mafaɗaci ne, yawan sakin mata yake, auri saki yake. Za ki zo a miki guda, a yi duk abin da za a yi, wallahi ba za ki daɗe ba zai sallame ki. Duk wanda kika je gidansa kika ga 'ya'ya yimun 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 yimu, ina uwar wannan ya kore ta, ina uwar wannan yaran ya kore su, ina wannan yarinyar budurwa uwarta ai ya sallame ta. Karki yadda ki kai yarki can, karki yadda ke ma ki je. Ku ringa bincike. Abin da yasa auren ku baya dadewa shine ba kwa bincike. Giggiwa, ai na samu mai aure, kin samu mai aure. Akwai masu auren ɗanɗano, akwai masu auren taste. Yanda ka san mutum ya je a yanka masa rake ya ɗanɗana ya sha. Kar ki yadda ki wannan aure na ɗanɗano wanda da ya gama da ke zai sallame ki. Yimu yimu yara ƙanana, kowa uwarsu ba ta nan, ba mutuwa suka yi ba iyayen, sallaman su yake yi. Ki rinka bincikawa. Da wanda yake yana da mata, binciki ya yake zama da matansa. Kuma bayan kin binciki ya yake zama da matansa, to sai ki binciki kuma su halin matan gidan. In kin ji an ce matansa kullum da kowa suke yi, ke ce za a kawo ki raba gardama kenan. To wallahi wata ran da ke za a hada a yi miki naushi. Kar ki shiga gidan da matan suke da kuwa. Kenan wannan abin da yake nunawa baya iya controlling gidansa. Gidansa ya fi ƙarfinsa, matansa doke-doke suke yi. To ke ma za a je a miki shegen duka, ba zai iya magana ba. Duka waɗannan wasu ma'aunai ne, za mu zo mu yi darasi akan wani miji zan aura, in Allah ya so da in ban manta ba. Ki gaya wa mijinki abu na huɗu, cewa saki ba shine maganin matsalar aure ba. Me na ce? Saki ba shine maganin matsalar aure ba. Akwai hanyoyin gyara zaman aure sun fi miliyan dubin banza. Duk namiji mai basira, namiji mai dabara, Namiji mai hikima, namiji da ya san rayuwa, ya san cewa sakin mace akai-akai ba shine maganin larurar zaman aure ba. Ki gaya mai gidanki, akwai abubuwan da Allah ya tanadar na ainihin wato gyara zaman aure da mu'amala ma'al khilafati zawjiyya, mu'amala tare da saɓani na auratayya. Da haka at-talaqu laysa huwa al-hallu al-awwal li inha'il mushkila. Saki ba shine solution na farko wajen kashe matsalar zaman aure ba. At-talaq huwa akhirul hulul. Saki shine maganin kashe matsalar aure na ƙarshe. Sai an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, an rasa yadda za a yi, to shikenan sai a zo a ɗauko saki. Daka idan mutum ya zo yana neman warwarar matsalar gidan shi, to ba wai ka sake ta ka sallame ta ba, har shawara ana yi. Barin ba ku kisan Nana Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidanta. Nana Aisha aka tuhuma, aka ce ta yi zina, wal iyazu billah. Hadithul ifki na karanta muku a nan shekarun baya. Aka sa manzon Allah cikin damuwa. Allah ya riƙe wahayi, ba a yi wahayi ba lokaci mai tsawo. Nana Aisha ta ta kuka, ta ta kuka, ta ce annabi ya ƙaurace min, baya zuwa ɗakina, annabi baya min murmushin da yake min, annabi baya zuwa ya yi min wasanni da yake min, baya kaza baya kaza. Kin ga wannan duka hanyoyi ne na gyara aure, amma ba wai saki ba. Manzo Allah sai da ya zo yana bin yana neman shawara. An tambayi Barira, ke dan Allah ko kina da abin da zaki gaya wa annabi akan Nana Aisha? An tambayi Nana Zainab binti Jahsh, yar uwar Hamna binti Jahsh, an tambaye ta cewa yaya zaki ce akan Nana Aisha, kishiyarta ne. An tambayi Ali bin Abi Talib, annabi ya nemi shawara Aliyu, wannan duka fa shawarar su ya nema fi firaqi ahlihi, akan ya rabu da matarsa ko kare ya rabu da ita. Ashe mutum yakan je shawara, kuma shawara kana yi ne da masoyinka. Kar ka je ka samu wanda suke gaba da matarka ba sa zaman lafiya, ka nemi shawara ka sake ta ko kar ka sake ta. Ba a yin haka. Ke ma nan gaba idan za ki shawara, to ki shawara da wacce kika tabbatar mai ƙaunarki ce. Idan mutum ya je shawara da maƙiyinsa, zai ɗora shi akan kuskure. Da haka saki ba shine maganin matsala na ƙarshe ba. Kana iya haɗa ta da halinta, in ta buƙaci wani abu ka ƙi ka yi, in ta yi magana ka ce sai kin gyara kaza. Wata rana sai ta gama ƙaguwa, za ta je unguwa, za ta je wani guri, ko za ta je biki, sai ka ce ba za ki je ba. Ta zo ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce dan Allah ka bani. Ka ce wallahi ba zan bar ki ki je ba, saboda hali kaza da kike yi sai kin gyara. Da ba ki min kaza da kin tafi yau. To zan gyara, zan gyara. Ki ce a'a, na baki wata guda sai kin gyara, nan gaba in zaki fita zan baki dama. Hanyar warwara ne. Ta je ta gano wata atamfa ko wani takalmi mai tsada ko mai kyau ko wani hijabi mai kyau ko wani kaza mai kyau. Baban momi ta manta tana maka rashin kirki. Baban momi dan Allah siya min kaza. Nawa ne kuɗin? Sai ka sa mata tambayo kuɗin kamar za ka saya. Sai ka zo ka ce kash, baran saya ba. Me haka? Saboda me? Saboda halinki na hana ki chatting da daddare, kin ƙi ki daina, da haka baran sai takalmin ba. Kaga baka sake ta ba, amma ka haramta mata wani abun da take so. Wataƙila wata ƙawarta suna mutunci, ta za ta aurar da yanta, kuma an sa ta ma ita ce shugaban shirye-shirye ma.
An gama buga takarda, an yi komai, ta zo ta ce za ta, ka ce ba inda za ki. Wannan abun kunya, yanzu ƙawata ce aure ban je ba, ki ce ba komai, ki gaya mata oganki ne ya hana. Dan me yasa za ka yi haka? Sai ka ce mata ba na hana ki zuwa gidan makota wance da wance ba, ban ce a daina alaƙa da wance da wance gidan wane ba na so ba, ba na hana ki zuwa anguwa ki daɗe ba ki dawo ba, ba na hana ki kallon fim ba, ba na hana ki jin kiɗa a gidana ba, ba na hana ki kaza ba. Duk sai ka bi waɗannan matakai. Idan ta ƙi ta gyara sai ka sake ta. Da ka gaya wa mai gidanki, saki ba shine alhallul wahid ko alhallul awwal ba, best solution ba. A'a, akwai hanyoyi sun fi ɗari nawa. Yanzu na ga dama sai in irgo muku bila adadin inda ake ladabtar da mace kuma ta gyara. Da ka saba kana siyo musu kayan abinci yalwatacce, kayan haɗa miya, kayan jin daɗi da holewa, sai kaga ana maka rashin ladabi, sai kai ma kaɗan ja baya kaɗan, ka tara mata masara a gidanta da kuɗin surfe da niƙa, ka je ka auno kuka da daddawa ka zube mata, ka sa magi mai kaɗan, gishiri ya fi yawa, ka ce gashi nan hajiya aje a ta tuƙa tuwo, Allah sa albarka. Da rana fa shinkafa da wake, wata rana ai fara da mai. Mai gida maganar naman miya, ki ce ai naman miya ai sai da mutunci ake ba da shi a gida. Ai wannan duk yana cikin ihsani, kyautatawa ne, ai ba dole ba ne. Amma abinci dole a bayar, amma duk abu na jin daɗi, a'a turare mai tsada, a'a in ƙara miki da kaza, in ba da kuɗi a yi kek a more, in ba da kuɗi a yi kunun aya, a yi kaza, a'a akwai ruwan famfo a je a sha, ciki zai cika, in an gyara sai a samu. Kai bari dai in bari kada mazan nan na ba su wani sirri su zo su ta gana muku azaba. Amma na gaya muku ne wannan mata don ku gane cewa ashe hanyar namiji zai iya warware matsalar gidansa ta hanyoyi da dama. Akwai maganar iyaye, in ta yi zurfi a kai ta wajen iyayenta su mata faɗa. To amma matsalar in ta kai ga mace, kai in ka ba ta umarni ba za ta daina ba sai ka gaya ubanta, to wannan matar tana da matsala. Haka zan kare kullum sai dai in kira ubanki in gaya masa cewa kin yi ba daidai ba. Babanki ne yake riƙe da ke ko ni nake riƙe da ke? Da haka kada mutum ya sabar wa gidansa kullum matarsa in ta fanɗare ba wanda zai gyara ta sai ubanta ko uwarta. A'a, kai za ka gyara da kanka. Kuma kada wani uba ya yaddar wa kansa cewa dole matsalar yarsa na aure ya fi ƙarfin mijinta, shi ne zai mata faɗa ta ji faɗa, mijinta bai zai mata faɗa ba. Wannan kuskure ne. Kamar mutum ya ce duk abin da ta ma ka gaya mun. A'a alaji, gwanda dai ka ce duk abin da ta yi kai ƙoƙarin magance matsalar, in ya fi ƙarfinka ka gaya mun. To da yawa daga cikin gidaje suna lalacewa ba don komai ba saboda rashin control. Mijin baya control, baya iya sarrafa matarsa, sai dai ubanta ne zai gyara masa ita. Radda ubanta ya mutu ba za ta yi zaman auren ba, za ta yi aiko. To don me sai dole dole sai babanta shine zai sa ta yi ko ta bari? Idan baban ya tsufa ko rashin lafiya ya danne shi, ba za ta gyara ba? Ko kuma uwa ki kane ne yake ce duk abin da aka yi a gaya miki. Ke yanzu haka za ki zauna kullum ai ta baki hawan jini, kullum larurar yanki sai an zo an gaya miki, ke kin yadda wa kanki? Ai duk mace mai zaman lafiya ba ta bari ta rinka accommodating. In an ce accommodating, ma'ana ta rinka karɓa, tana karɓan bakuncin matsala a gidanta. Wallahi sai sun sa miki hawan jini inda 'ya'yan wannan zamani ce ke ki je ku daidaita da mai gidanki, in abu ya gagara a gaya mana. Amma ya zama ke ce alƙaliya, ke kaɗai ne kika fara haihuwa, ke kaɗai kike da 'ya'ya a duniya, kullum kina faɗa da surukanki.
Kin kira wancan mijin yarki kin zazzage shi, kin ce kar ya ƙara. Kin kira wancan kin ce masa abin da ake ba ma jin daɗi. Za ki tara zawarawa a gidanki da yawa, an gaya miki gaskiya. Ko ki ji daɗi ko kar ki ji daɗi, hajiya na gaya miki gaskiya. So muna fatan Allah ya sa mu gyara. Da haka yanzu anan mun yadda cewa za mu gaya wa mazajenmu cewa kar su yi saki, ko saki ba shine warwarar zance ba. Abu na biyar, ki gaya wa mijinki ya sauƙaƙa miki kuma ya rinƙa yin haƙuri da ke. Kar fa ki gaya masa, in kin koma ki gaya masa, ce dan Allah ka tausaya mu, kuma dan Allah ka rinƙa haƙuri da ni. Saboda ina son gaya muku wani abu ko mata, wallahi waɗannan abubuwan guda biyu annabi ne ya faɗa a yi muku. Wallahi duk gidan da mijin bai da tausayi bai da haƙuri, to auren baya zama. Duk gidan da ba tausayi ba haƙuri ba aure. Da haka yana daga cikin sifar mijin da zaki aura ko mijin da zaki aurar da yarki hajiya, ya zama mai tausayi, ya zama mai haƙuri. Shi yasa Allah a cikin ayar ma yayi magana mawaddatan wa rahma, soyayya da rahama, tausayi da jin ƙai. Amma miji marar tausayi, tab, ai bala'i zai miki. Miji marar jin ƙai, tab, ai ji zaki kamar jahannama. Wata mata ta gaya mun tace, malam wallahi tallahi ban san daɗin aure ba. Malam ni da aure dai wataƙila sai a aljanna, a duniya dai ni kan ban ci sa'ar aure ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce duk abin da ake faɗa na jin daɗin aure, ta ce wallahi ban san shi ba. Na tara 'ya'ya amma wallahi ganin su kawai nake, sai dai in ji labarin daɗin aure dai. Ni kam Allah ya haɗa ni da karkataccen mutum, gotaccen mutum. Ta ce mijina ba shi da kirki, ba shi da tausayi, ba da jin ƙai. Yau ya zagi iyayena, gobe da ke ni, jibi ya bar ni da yunwa, gata ya jefa ni cikin baƙin ciki. Ta ce sai in kwana ina kuka, ya kwana yana munshari, yana baccinsa lafiyayye. Wata ta ce wallahi in ya fita tun asubahi ba na sake ganinsa sai na yi bacci da daddare in je na dukan ƙofa. Ba na ganin fuskarsa, ba na ganin rahamarsa, ba na ganin jin ƙayinsa. Na yi magana iyayena sun ce na yi haƙuri, zaman aure sai da haƙuri. Sai 'ya'ya da nake ta tara masa, amma ga sunan ba a jin ƙaina ko don albarkacin 'ya'yan da na tara masa baya tausaya mu. Akwai namijin da wallahi in 'ya'ya ɗari za ki tara masa, wallahi ba zai tausaya miki ba. To irin waɗannan mazaje mai amfanin su? To shi yasa ina tausaya miki in kika gaggauta, kika gigita, kika je kika yi aure ba tare da dogon tunani da lissafi ba. Da haka ya ke yar uwa, ga yawa mijinki ce tausasa miki, saboda manzo Allah ce istausu bin nisa'i khaira. Ku yi wasiya da mata da alheri akan mata. Annabi ne ba da umarni alheri, fa innahunna awanun indakum. Matanku kamar bayi ne fa, asirat, kamar an kawo muku ne su taimaka muku, su agaza muku. In an ce awan, almar'a tabi'atul lizawj, mace fa tana fa bayan miji ne, tana taimakonka, ta dafa maka abinci, ta kawo maka ruwan sha, wata ma har wanki take maka, ta kula maka da 'ya'yanka, ta kula maka da dukiyarka, ta tsare maka motarka, ta tsare maka iyayenka, ta ciyar maka da 'ya'yan kishiyarta da ka kora, ta kula maka da 'ya'yan marayu da ka kawo mata gida. Yanzu duka wannan bai kamata ka tausaya mata kai haƙuri da ita ba. Ya kai miji, kai ne mai umarni, kai ne mai hanawa. Da haka duk wanda yake mai umarni mai hanawa ya kamata ya umarni da kyakkyawa, ya hani akan mummuna. Idan mijinki baya tausayinki, I am sorry for you, akwai matsala, kuma auren ba zai daɗe ba. Musamman yanzu a irin wannan zamani, wani aure ne za a yi shi ba tausayi? Wallahi iyaye na mata ko ba na so na rinka gaya muku wani abun dan ba so nake in tayar muku da hawan jini ba, Amma wallahi wani labarin akan aure, yanda mata suke wahala, rashin tausayi da rashin haƙurin mazaje, wallahi sai kiga kamar ma anya kikan da ma ba a baki ya mace ba gaskiya. Yanzu akwai matar da ba ta da wata matsala a duniya in ba yatta da take aure ba. Damuwarta kawai a duniya zaman auren yatta. Kuma zan gaya muku, duk wanda ya san me yake yi, na'am, duk wanda ya san me yake yi a wannan zamanin, wallahi tashi hankalinsa ina zai jefa yarsa. Malam, mutane za su zo maka da sunan addini amma maƙaryata ne, su karɓi yarka su je su azabtar da ita. Wani ya zo da kayan gemu kaman kanin Sayyidina Umar ibn Khattabi, amma bai da kirki, ƙarya yake yi, saboda ya ga babanki yana son gemu ne sai ya tsaye da gemu. Amma gemun daban, halinsa daban, ɗabi'arsa daban. Wani sai yawan gaisuwa, gaida iyayenki da hidima. Farauta ne yake yi na in mutum zai kama rago mai fada sai ya sa masa dawa ko masara ko ya sa mai dusa, ya lallaba ya kamo shi, in ya riƙe shi sai ya sa masa wuka ya yanka shi. Da yawa daga cikin maza yau haka suke wa mata. Zan yi miki kirki saboda in samu mazan aure ki, amma ba mai kirki ba ne. Da haka ba a aure sai da addu'a. Wani duk abu na kirki zahiri za ki gani, amma wallahi ba za ki gane kuransa ba sai kin shiga gidan. Ba ya tabbatar aure yana hannun shi ba, to lokacin zai gana miki azaba. Wani mai neman mata ne amma ba za ki gane ba sai bayan ya aure ki, a gaban ki zai rinka bugawa 'yan mata waya. Wata ta ce malam, saboda cin fuska, saboda wulakanci malam, a gabana yake hira da 'yan matan shi malam. Ta zo ta masa kuka, ta jiƙa masa gwiwarsa da hawayenta, tana cewa dan Allah 'yan matan da kake nema, dan Allah ka gaya mun da me suka fi ni. Alhamdulillah ba na alfahari, amma Allah ya mun duk abin da yake wa 'ya mace. Ni ba ƙazama ba ce, ni ba mummuna ba ce, ni ba mai faɗa ba ce, ni ba wadda ban iya abinci ba ne, ni ba na kasa riƙe ka ba ne, ni ba, ni ba, ni ba. Me yasa hankalinka baya kaina sai dai kan matan banza? Baban Umi, kuna dariya ko za ki faɗa a yi in ba ki addu'a ba. Kin ga bambanci, waɗancan ba aure su ne suke dariya, waɗannan da aure kowa ta kifa kai ta yi shiru saboda tana tuno me yake faruwa. Babin neman mata kawai da maza suke yi ya ishe mu bala'i a gidajen aurenmu. Da yawa daga cikin maza sai wanda Allah ya kuɓutar. Ba a iya duba wayar namiji yau wallahi, saboda zaki ga abun kunya. Matukar zaki buɗe wayar mijinki sai kin ga hoton 'yan mata. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Baka wadata da matarka ba. Wasu ma matan mutanen banza ne. Wani ma zuwa yake kada hoton ya ce ka wance ya dai, yana bidiyo call da yarinya yar mutane, amma ga matarsa a gefe ta yi tagumi. Wata mata ta ce mijina mazinaci ne, ta ce kuma ya san na sani, kuma ya gaya mun nima an zan je na yi na je na yi. Wala haka ya gaya mata, ya ce to ki je ki mana na ruwana. Ba addini, an aure shi ba addini, an aure shi saboda maiko, an aure shi saboda duniya. A nan nake tausaya wa iyaye mata 'yan giggiwa, 'yan gaggawa, da an ga mutum bini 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 a maza a ɗauki kilin yarinya, yarinya mai tarbiya, yarinya mai addini, yarinya mai kunya, yarinya mai mutunci, a ɗauka a ba wani mutumin banza ya zo ya lalata mata rayuwa, ya tara mata ɗaɗe ɗa biyu, ya koro ta, ya sallamo ta, ya hana ta kwanci hankali. Kin kai yarki lafiya kalau da ɗan kumarinta da ɗan budurcinta, amma ta zo ta lalace, ta tsofe, ta rame, ta bushe, ta ƙeƙashe, saboda an haɗa ta da miji mara kirki. Karki gaggawa. Ban gaya miki maganar bari yunwa ba. Yunwa! Akwai mazajen da ba sa kawo abinci wallahi. Wata mace ta ce ai ni rabona da mai gidana ya kawo min abinci malam, wallahi na manta.
Na ce ya aka yi ke rayuwa? Ta ce wallahi duk masarar da ka gani da abincin da aka ci a gidan nan, wallahi malam ni nake fafatawa, ni nake nemowa. Ta ce ya tara min yaya, haihuwa duk shekara. Na ce ya kamata a taƙaice haihuwan nan, tunda baya iya ɗaukan nauyinki. Duk shekara ɗa ba fashi, amma kuma zai tafi ya batta. In ya tsallaka sai dai ta ƙarasa da neman kwanan shinkafa da neman taliya a gidan ubanta, a gidan kaza. Ba a maganar fushi. Wallahi wani mutum sai akwai matar da ta ce wallahi rabona da mijina yau mun fi shekara. Wata ta ce wallahi mijina rabona da shi a shimfiɗa yau shekara 4. Wata ta ce wallahi malam kaga wannan yarinyar yau shekarar ta 7, rabona da ubanta a shimfiɗa wallahi tun ana da cikinta da ya sallame ni har yau, amma fa ba saki na yi ba, kurun ya ƙaurace mun. Ta ce malam sai dai in ga mata wai suna aure shekara 7 ba da miji, ba wai dan aure na ya mutu ba, amma mijina ya guje mu, bayi da lafiya. Ta ce wallahi malam lafiyansa kalau, kullum kwana yake na chatin da yan mata. Ku yi haƙuri kada na taya muku da hawan jini, amma magana ta Allah wannan shine yanayin da iyaye mata suke ciki a gidajensu. Kawai sai dai Allah ya sa wannan al'umma ta gyara. Kin san wanda na fi tausayi? Kaina da ke mai kallo na da wacce take saurare na, ‘ya'yanmu mata ina za mu danƙa su? Duk wanda yake da ‘ya mace yau wallahi sai ya dage da sallar dare da ƙiyamun laili don Allah ya masa dace ya kai ‘yarsa gidan da za a iya riƙe masa ita koda bayan ya mutu. Kada ki kuskura ki miƙa ‘yarki gidan wulaƙanci da tozarta. Wannan ita ce wasiyata da shawara ta gare ki. Idan an fada wani gurin an zurfa, an zurma, an yi zurfi, a dawo baya, waiwaye adon tafiya. Duk wanda aka ga an yi auren nan akwai matsala, to a bashi haƙuri a nemi wani mai saukin sha'ani. Ba ruwanki da kuɗinsa wallahi, ba ruwanki da zaƙin bakinsa wallahi. Ya zama mutuncin shi ne a gabanki. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko na tuntuɓan harshe, Allah Ubangiji ya yafe mu. Za mu tashi akan ki gaya wa mijinki na nawa na shida. Gobe zan daɗa gaya muku abin da za ki gaya mijinki, sannan kuma zan gaya miki abin da mijinki zai gaya miki ke ma. Shi ma mijin zan gaya masa ya gaya miki. Allah ya mana afuwa, Allah ka yafe mana. Insha Allah mun fara karatu, muna fatan mun fara a sa'a, kuma Allah ya daidaita harshen mu akan daidai, kuma ya ba mu ikon warware matsalolin da suka kamata, kuma gidajen musulmi su gyaru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai tambayoyi insha Allah.